Salati ga annabi. Salati ga annabi. تلك الأهداف السياسية التي عانى منها الإسلام وظل إلى اليوم يعاني. Jama'a, hadisan da muka karanta jiya game da matsalar wahayi da tallakin wahayi daga wajen masdari, ba mala'ika ba, ba ilhama daga Allah ba, a'a, karɓar wahayi daga banul bashar, daga 'yan adam, kuma 'yan adam ɗin ma kafirai. Da wannan duka amsala da na saba, to fa suna da alaƙa mai ƙarfi da ahdafu na siyasa. Wani ahdafu na siyasa sun wahalar da musulunci a jiya, suna kuma wahalar da shi a yau. Tun daga shi a jiya dai da su aka yi ƙoƙarin murƙushe gaskiya da danne haƙƙin masu haƙƙi da wofinta su da wulaƙanta su da tozarta su da kashe su kisan wulakanci, da amfani da irin waɗannan ƙirƙirarrun hadisai ta fuska daban-daban, ba kawai waɗanda suka shafi wahayi ba, ba ɓangaren da ba a ƙirƙira ba. A tauhidi an yi, a jagoranci an yi, a haƙƙin ma'aiki an yi, a cikin sha'anin tanzili kamar da yanzu muke karanto wanda suka shafi ɓangaren wahayi, nan ma ba a bar wahayin ba, shi ma an ƙirƙiri ƙagaggun hadisai don a durƙusar da sha'anin alƙur'ani, a lalata sha'anin musulunci. Kullum karatu zai ta tabbata muku gaskiya ta fuskar fitowar dalilan nan ƙararra ga mai hankali, domin ruwa ba tsami banza. Masu ƙirƙirar hadisan nan su biya maƙudan kuɗi a ta ƙirƙire-ƙirƙiren nan, ba su da wata riba a ciki? A'a, suna da ita. To mecece ita? Ta ce wannan matsalolin da aka tsinci kai a ciki, irin na jiya daban, irin wanda muke tsinta yau kanmu ciki daban. Dukka ahdaf siyasiya minha ma qara'naha bil ams wa adhab al qabr yakfi misala ala dhalik. Fa innaka law tatasaffahu kutub al hadith fala tara minha wahidan illa wa zikru anwa'an min al ahadith fi wasfi shiddati khawfi an-nabi min adhab al qabr. Karatun jiya da muka yi, kuna ganin yadda aka yi ta keta alfarman ma'aiki, yana tsuguno, yana shi kansa muwasafat ɗin, wanda sai ka kalla me ribar shi, me saƙon da yake cikin waɗannan yanayi, su cewa ya fito da gudu, ya fito a gigice, alfadara za ta kada shi. Ga ai duk mai hankali ya kamata ya fahimci akwai nau'i na keta alfarmar shasiyar da ake maganan nan kanta. Za a iya ida saƙon a cire waɗannan kalmomin, me yasa ake amfani da su? Wannan ba haƙƙin annabi ba alaihi salatu wassalam. Adabul hiwar tare da kowa ya kamata, abin duk da zai yi a yi ba tare da ya kushin mutunci ba a magana, abu ne mai kyau. Dan annabi ya ce ma sadaka ne, wal kalimatu ɗayyiba sadaqa, ka da daɗin kalma ma sadaka ce. Suke ba da misali a kyakkyawar kalma sadaka ce. Mutum yana da suna biyu, ba a magana baya son wannan, wannan yake so, a'a, duka yana son su, amma ga wanda ya fi so.
Ka kira shi da wanda ya fi son shi ma na cikin kalimatun ɗayyiba, za a baka ladan sadaka. To ya kuma a abin da ya shafi mutunci zunzurutu, mutum gama gari kamar ka kamar ni. To wannan ana magana ne kuma kan manzon Allah alaihi salatu, wanda Allah da kansa ya ce yin magana da shi da gama garin lafazi zai iya jawo rushewar aiki. Nam an taɓa da amalukum wa antum la shar'un. Wannan yana biyo bayan yin magana da shi da gama garin lafazi irin wannan naje da aka dai. To wannan in muka kalla jama'a za mu ga batun tsoron azabar kabari an kamba shi sha'anin annabi alaihi salatu wasallam, wanda wannan yana da fito mana da namuzajin sirrin ƙirƙirar matsalar a ƙarshen musulunci, kuma ta samu intishari da ƙarfi wanda za ka ɗauka rabin ƙur'ani duk magana ta yake. Kullum ya zama ma addu'a ce ta wurdi bayan sallah, wa min azabil qabr min fitnatil masihid dajjal, duk malamai an ɗauka. Kuma a ƙirƙiran ma ce ake a ƙarshen rayuwa aka yi, a ƙirƙiran a ce an yi, amma shi ƙirƙiran ma ƙarshen rayuwa ne aka yi ta yaɗa, aka yi ta yaɗa, aka yi ta yaɗa. To in kun kula akwai nau'i na shigar da tuhuma game da wato ma'aiki alaihi salatu wasalam bai yadda da alaƙarsa da Allah ba. To shi ne wanda aka ce mai an turo shi don ya amintar, ya zama marhala ta farko kafin ma a shigar rugunsumin a cikin firgici da razani, ba shi da wata nutsuwa game da lamarin shigarsa kabari. Kullum tsoronsa shigarsa kabari. Akwai nau'i na kunna wutar shakku a zukatan mutane game da bai yadda da kansa ba. Wannan kuma zai iya jawo rushewar lamarin. Dan sanda mutum yana tare da kai bai gaskata kai har zuci ba, kana da matsala. To ta ake son a sa mana a rai game da shi. Zan tabbata mana da wannan a karatunmu na yau. Sirrin yaɗa magana azabar kabari da kwazozo ta annabi yana ta roƙon Allah ya tsare shi, ya tsare shi, har su magana firgicewa da ruga da gudu da kaza da kaza. Wanda ya zubi lalacewa yana tsuguno ma ya zabura ya miƙe, ba tsarki ba komai, saboda ya ji batun azabar kabari. Ya tura mawara a haza, me ake nema a ƙarƙashin wannan abu? Shine karatunmu na yau. Wa anna ta'awudha minhu asbaha huwa al-wird al-yawmi inda annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba shi da wurdin da ya kai ga neman tsarin azabar kabari. Duk wani abu annabi yana, duk wani abu da annabi yake tsoro bai kai ya azabar kabari ba. Baya neman tsari da azabar lahira irin neman tsari da azabar kabari. Wanda hankalce sai a ga azabar kabari ko gaske ce za ta ƙare wata ran sadda aka busa ƙaho, ba shi kenan ba. Amma azabar lahira fa khalidina fiha wa bisal masir, ko ba haka yake ba? Ita za ta ƙare? To me yasa ba a yawaita ruwaito azabar lahira ba? Annabi yana neman tsari sai azabar kabari. Zan ɗauki asahul kutubi don ku gane yadda aka cinna maganar azabar kabari aka kambama ta gama akan ma'aikin Allah. Asahul kutubi shine Bukhari a faɗar masu faɗa. Zalla yubawwibu thumma yukarriru tabwiba li hadha al-mawdu istijlaban lil uqul wa ta'ziban li hawli al-amr. Ka iya cewa azabar kabari ta fi kowace maudu'i yawan babi a Bukhari, kuma duk akan ma'aiki ba akan wani daban ba, wai akan ma'aiki ta fi kusan kowane maudu'i yawa. A tarahu fi kitabil kusuf, tun daga kitabil kusuf ya fara yubawwibu ya ƙulu babi mai bayanin azabar kabari, babu ta'awudh min azabil qabri fil kusufi. Sai ya shiga bayani a hadisi na 1049. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عمرة بنت عبد الرحمن عن عائشة Anna yahudiyatan ja'at tas'aluha, wata bayahudiya ta zo tana tambayar uwar mu'mini Aisha, faqalat, sai ta ce a'azaki Allahu min azabil qabr, Allah ya tserar da ke, in ji ba yahudiya ta ce da uwar mu'minai na Aisha, Allah ya tsirar da ke daga azabar kabari. Fasalat Aisha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayu'azzabu nasu fi quburihim? Gaske ne ya Rasulullah, ana yi wa mutane azaba a cikin kaburburansu? Faƙala, sai ce aizan billahi min zalik. Wato ina jan hankalin yan uwa, ana ji kuwa saboda ruwan nan ana ji sosai? Su har gobe nan kan yi wa malaman hadisi uzuri, domin fulan ɗin nan kusan su dai amfani aka yi da su. An fahimce ni? Allahu alamu, wasu siyansu aka yi, wasu kuma tilastarsu aka yi, amma dai ainihin masu hadafi a cikin abin to kowa ya san su, annabi ya yi bayanin su, an san ko suwaye su. Kuma malaman hadisi muna nema musu gafara bisa kuskure ko dolata ko wani abu dai da ba mu san shi ba. An fahimci wannan? Don mu dinga yawaita uzuri gare su gun mutane, muna fatan ya zama hagun Allah su samu wannan uzurin. To wannan fasali ya ce Abu Yahudiya ta zo ta ce Allah ya tsare ki azaba kabari. Ta tambayi manzo Allah, shin ana yi wa mutane azaba kabarinsu? Ku tara hankali jama'a ku ji. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama a'izan billahi min zalik, ya ce ina neman tsarin Allah daga wannan, mana ba a yi, ya kore hadda neman tsari kamar a'udhu billah, shine a'izan billah min zalik, Allah ya sauwake, Allah ya kiyaye. Ƙararra wannan shine lafazin farko da ya zo kan batun azabar kabari. Sadda aka tambayi manzo Allah alaihi salatu wassalam, wai ana yin ta? Yace Allah ya tsari, Allah ya kiyaye. Kenan ba a yi. Wa za ta ga datin na tsallake saboda yana da ɗan tsayi. Wata rana manzo Allah alaihi salatu wassalamu, kun ga an makon biyu a haka, wannan amsa da annabi ya bayar, an tafi kwanuka masu yawa har aka je za ta gadatin wani yini. Me faru a wani yini? Shi ne manzo Allah ya fita yawo abin hawa, ya dawo kamar ruwa kenan ya shiga, ya dawo. Bayan ya dawo ya sallar kusufi, tana ɗan tsayi na taƙaice. Falamman sarrafa, da ya idar da sallar kusufi, sai manzo Allah ya huɗuba mai tsayi. A ƙarshen huɗubar tasa ya ce da su su nemi tsarin Allah, ta'awwazu min azabil qabr, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. To a ranar ne ya tabbatar da akwai ta, a yadda wannan tatsuniyar ta ce. Wannan tatsuniya tana cewa an tambaye shi da farko ya ce babu, sai da aka kwanaki ya fita ya dawo aka yi kusufi, daga kusufin nan sai ce ai an yi wahayi akwai ta. Wannan riwayar haka ta ce. Mun karanta dukkan su, zan dan tsakura ne saboda rayuwa bayan mutuwa din na kawo muku su. Abinda yanzu ya jawo maimaita su wata buƙatar ce daban, shine fitar da hikimar waɗanda tun a sama suka sa aka ƙirƙiri maganar azabar kabari. Me dalili? Shine karatunmu yau jama'a. Sai ga Bukhari na kuma yin babi, afallahu ta'ala anna wa anhu. Ina faɗa ba na tumarsa da cewa yana sani ya ganganta yi, ina cewa ya faɗa cikin filan, amma a gaskiyar magana da laifinsu a cikin faɗa su filan ɗin nan. Laifin shine annabi alaihi salatu wasalam ƙarara ya ware mutanen nan ya faɗi magana kansu sun santa. Haka ne? Yanzu in ta Muawiya an ce kaza kaza ko bai santa ba ko kaza, wanda zai ba zai yi yana imamul muhaddisina bai san waɗannan hadisai ba.
Tamarwanu da ya zo ya datse tsinuwar da har Albani ya kwankwashe shi kan datse ta, wannan bai nuna suna sana ba? Kun gani da laifinsu, amma dai muna roƙa musu gafara, amma da laifinsu a faɗa wasu matsalan nan. Annabi ya tsine wa mutum, ka zo kana ruwata hadisinsa a gunka, kuma kai baka karɓar riwayar wanda ba adali siƙa ba. Kenan adali ne shi siƙa, tsinuwar can a banza take a gunka. Kun ga da laifinsu. To saboda haka dai kuma aje babi, shi ma wannan babun dan uwan ɗayan ne a cikin Kitabul Jana'iz, babun ma ja fi azabil qabri. A cikin sai kawo na hadisi na 372, haddasana Abdanu akhbarani abi an Shu'ba an Shu'ba sami'tu al-Ash'as an abihi an Masruq an Aisha, daga uwar mu'minai Aisha, anna yahudiyatan dakhalat alayya, cewa ta ba yahudiya ta shiga gun uwar mu'minai Aisha, fa zakarat azabal qabri, sai ta ambaci azabar kabari. Fa qalat laha, sai ta ce mata: a'azaki Allahu min azabil qabri. Ba yahudiya ta ce da Nana Aisha, Allah ya tseratar da ke daga azabar kabari. Fa sa'alat Aisha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an azabil qabri. Da annabi ya shigo, sai Nana Aisha ta tambaye shi kan batun azabar kabari. Faƙala, sai ya ce: na'am azabul qabri. A riwayar Gundaru, kamar da zai kawo a can, Gundaru ya ce na'am azabul qabri haqqun, kuma shi ya kamata, domin zai zama nan jumla ce naƙisa. To amma dai almuhim, kun ji a lafazi na biyu a Bukhari, a sharaɗinsa da manzo Allah ya dawo, uwar mu'mina Aisha ta tambaye shi ga abin da bai Yahudiya ta dan da ban taba ji ba, gaske ne akwai azabar kabari? Ya ce na'am azabul qabri haqqun. Azabar kabari ya ce tabbas gaskiya ce. Ta saba da waccan ko bata saba ba? Ya ce a'izan billahi min zalik. Ya fice, sai da aka kwanuka ya je aka yi kusufi ya dawo, sannan ya ce akwai ta. Waƙen nan guda ɗaya ce, jama'a kuna gani, ba wanda zai iya haɗa maka wannan sai dai irin wannan rainin hankalin na sai Ibn Hajar, a faɗa abin da ko yaro na goye ba zai yadda ba. A ce sufa aka yi daga ɗaya zuwa ta bakwai aka ga aljanna a can, kuma mai ruwaya ya ce a ta ɗaya aka gani, kuma ya halatta gare shi a ta bakwai aka gani, amma ya ce a ta ɗaya. Yana nan a sika, yana nan adal, yana nan a baya wa annabi ƙarya, yana nan a ya haɗa sharuɗa. Inda mutumin gaskiya ne mai son gaskiya, sai ce an yi sufa an tafi ta bakwai, shine a da'i ko da aka yi sufa aka je ta bakwai, sai ka ce an gan shi a ta ɗaya. Yana ganin tun da suka yi ƙarya suka inganta ƙarya, shi ma ya yi ƙarya ya kare ƙarya. To yanzu ma yadda wannan shine musulunci? Ma yadda annabi ne wannan bayani? A ba mu yadda ba, ba za mu yadda ba. To kun ji dai a riwaya ta biyu azabar kabari gaskiya ce. Ba wannan ne darasi na ba, din na muku wannan karatun rayuwa bayan mutuwa. Wayo wani abu daban nake son zan fitar, shine yawaitar babukan. Qalat Aisha, tace fa ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'du salla salatan illa ta'awwadha min azabil qabr. Nana Aisha tace tun daga wannan rana shikenan annabi ya maida neman tsari daga azabar kabari ya zama masa me wuridi. Duk bayan sallah, Allah ka tsare ni azabar kabari. Amma da baya tsoranta, da bai san da ita ba. Daga radda bai Yahudiya ta zo ta faɗa, shikenan wahayi ya zama daga ina? Daga ba Yahudiya, wal iyadu billah. Ba Jibrilu, ba Mika'ilu, ba Lawul Mahfuz. Ba Yahudiya ce, yar wankau, jahila ce ma a cikin Yahudan, ta zama ta fintin kau ga shi ma'aikin kan ilimin mugayyabatun da su ne sirrin saƙonsa. Daga nan ya ɗauka kuma ya ta yi, ya ta yi, ya ta yi neman tsari da azabar kabari, wal iyazu billah. Saka fa ma salla ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba'du salla salatan illa ta'awwaza min azabil qabr. Bukhari ya ce zada Gundaru, Gundaru ya ƙara a riwayarsa azabul qabri haqqun. To shine mafi kyau a lafazin, wannan lafazin ya kamata ya kai can sama. To amma suna ɗan kakkaucewa ai Fitowar ma'anar. An fahimta? Kawai can an ce na'am azabul qabri, to ai za a iya kaddara wani abu, akwai kadarwa, sai ya gabatar da mai kafa ta shakku a ciki kan wadda ga ta a sharaɗinsa ta inganta, kuma ita ta zo yanke take yanke da abin da ake buƙata, ita ya kamata ta zo farko. Ku dinga kula, wannan ƙananan abubuwan su ma duk dalilai ne, inda a kotu ne alkali zai aiki da su gun hukunta mai laifi. An fahimci wannan? To bai tsaya nan ba dai, wa yukarriru nafsat tabwibi, wai kuma yin babi kan magana azaba kabari mai suna babu ta'awuz min azabil qabr. Ya ji hadisi na 377. Shi ma dai ta'awuz min azabil qabr din ba kai ba ne, ba ni ba ne, ba mu ba ne, annabi ake nufi. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام حدثنا يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أبو هريرة ياتي النبي يا كسنتي cewa اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. جماعة tambaya, me yasa wannan hadisan duk ba a tattare su a babi ɗaya ba? Hadisan nan magana ɗaya suke, babin nan suna ɗaya ne, me yasa aka yi ta raba babin, aka yi ta raba? To shine jan hankalin da nake muku. Yawaita babukan yana nuna muhimmancin matsalar da kuma ƙoƙarin jan hankali kanta. Duk za a iya haɗe su gaba ɗaya a ƙarƙashin suna ɗaya a wuce, ya zama babi ɗaya. Amma gudu ba za ku ta ganin babin nan maimaituwa yake ta yi. Azabul kabari, azabul kabari. Sannan min fitnatil masihid Dajjal. Wa yukarriru tabwiba wa yaqul, har yau yana maimaita yana cewa babu azabil qabri min al-ghibati wal bawl. Babi mai bayanin azabar kabari min al-ghiba, ana yin ta ne daga me? Cin nama mutane da yin bawali. 2822. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا أبو عوانة حدثنا عبد الملك بن عمير سمعت عمرو بن ميمون الأودي قال عمرو ياتي كان سعد يعلم بني هؤلاء الكلمات كما يعلم المعلم الغلمان الكتابة. سعد yana koyar da 'ya'yansa waɗannan kalmomi irin yadda malami yake koyar da yara rubutu. Wai kulu yana cewa inna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kana yata'awwadhu minhunna. Ana kwaji jama'a na can baya suna ji cewa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yata'awwadhu minhunna. Annabi ya kasance na neman tsari daga waɗannan abubuwa. Shine Allahumma inni a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika min an arudda ila arzalil umuri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min azabil qabr. Waɗannan addu'o'i annabi yana yawan neman tsari da su. To kun ji babi. Sannan wa yukarriru tabwiba, har yau Buhari yana kuma babi kitabul jihad, babun ma yuta'awwazu min al-jubn wa azabil qabr. Babi bayanin yana bayanin abin da ake neman tsari da shi na daga tsoro da azabar kabari. Sai yake faɗa 2823 haddasa da Musaddadu haddasa na Mu'tamiru قال سميت أبي قال سميت أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، أنس يتي من ذا الله كسن yana cewa سميت أبي يقول yana cewa اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات وأعوذ بك من عذاب القبر. Ya maimaita tabubi cikin kitabun da'awa ta har yau babu ya kuma sabunta babu ta'awudh min azabil qabr. Nan ya komo hadisai guda 11, ciki akwai hadisin Amr dan Maimun al-Audi wa a'udhu bika min azabil qabr. Akwai hadisin Anas ibn Malik, shi ma kana nabiyu yaqulu allahumma inni a'udhu bika zuwa wa a'udhu bika min azabil qabr. Ciki akwai hadisin Anas ibn Malik anna rasulullahi kana yad'u, ciki wa a'udhu bika min azabil qabr wa fitnatil masih ad-dajjal. Akwai hadisi na 6364, wanda yake cewa a cikinsa: haddasa na al-Humaidi, haddasa na Sufyan, haddasa na Musa bin Uqba qal samitu Umma Khalid bint Khalid wa lam asma ahadan sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghayraha. Ya ce ya ji Umma Khalid amma bai taɓa jin wani da ya ji annabi ba bayanta ko face ita. Qalat, ta ce samitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ta'awwazu min azabil qabr. Na biyar shine hadisin Ibnu Abi Shayba, Usman Ibnu Abi Shayba. حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن مسروق عن عائشة قالت، a wannan riwayar take cewa dakhalat alayya ajuzani min ujuzil Madina, wasu tsofaffi guda biyu daga tsofaffin Madina sun shigo min. Faƙala tali, suka ce min inna ahla quburi yu'adzabuna fi quburihim, mutan kabari ma'ana
تلبي مني سوى الله في أمري.
Fitila haske.
يرو والريحان في جنة الرضا ومعلنها بالناس داع إلى الخير. زيني خزيني عن وجودي جملة وفي لجد التوحيد تجيني بالقعر. وراكيني باللاهوت والهوت منزلا تقاصر عن إدراكه كمل الأثر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. يا كلمة الإخلاص، يا كلمة التقى، ويا كلمة التوحيد، يا رب السحر.
Tsofaffi guda biyu daga tsofaffin Madina sun shigo guri na suka ce min inna ahlal quburi yu'azzabuna fi quburihim, mutan kabari ana musu azaba a kaburburan su. Fa kadzabtuhuma, na ƙaryata su, wala mun'im an usaddiqahuma, raina bai kwanta in gaskata su ba. Fa kharajata, sai suka fita. Wa dakhala alayya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa zakartu lahu, sai annabi alaihi salatu wassalamu ya shigo na gaya masa. Fa qala, sai ce sadaqata, innahum yu'azzabuna azaban tasma'uhu al-baha'im. Yace gaskiya suka faɗa, ana wa mutanen kabari azaba kuma dukan dabbobi suna jin azabar. Kun ji a can baya maganar dabbobi? Can baya kun ji su biyu ne? To kowace ruwar sai kaga wani abu ƙari da babu a wata. Daga ɗaya sun zama biyu, daga iyazan a'izan billahi min zalika zuwa sadaqata, kuma zuwa tasma'ul baha'im, duk dabbobi ma na ji. Shine karatun da ne muku jiya. Kuna gani wanda suka kirkiri ƙaryacin su suka kirkiri waɗannan zantuka, ko a ruwatu ko a rijal ala ko a ina dai. Ca gashi alfadari ya ka zai ka da annabi, Abu ya girmama, ya jiyo me ana azaba ga kabarbaran da sun bata ma sun tsike babu su. Alfadari sai lokacin ya ji, kuma duk sauran dabbobi da suke wuce ba su ji ba, tunda an ce duk dabba na ji, ya kamata kowace ta zo ta rikice. Ya kamata makabartu masu haramta bi ga dabbobi, ya kamata su haramta ma dabba ta bi ta makabarta. Amma inda suka fi jin daɗi su shiga su kiwo irin makabarta, za ga cikin nutsuwarsu na harkar su yadda kake, amma an ce duk hargowar dukan da ake suna ji. To kuma gashi wancan ƙarya da na karanta muku mai zuwa har kara kunne take yi. To kuma ina batun cewa sammai da ƙasai hafi kai ne duk ana ji saboda kururuwa, ina batun tsoron a cikin abu har annabi ya firgita ya tashi, wanda sai an kara kunne ma. Ita kuma wannan ko mai aiki mai gaminta da kabarin take kara kunne sai ta ji mai aiki, ta je wata kara za ta firgita tafi da gudu, sai ta kuma kowa ta kara. Ha ba jama'a, ba jama'a. To ba wannan ne karatunmu ba yau dai, kamar da na faɗa mana, fito da hikimar da take cikin shahara batun azaba kabari. Ya cika da kyar, kuma yanzu gashi a tsoron azaba kabari ga yadda aka yi fama gun mutuwa. To me ya rage wa ma'aiki na karama kenan? Mutuwa ta gama gari, kuma shiga kabari ta gama gari. To ya za a sa rai da samun sauƙi a waɗannan halaye yayin da shi uban tafiyar bai samu ba? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To haka dai yayin sardin su. Wa bil amsi qara'ana, ajiya mun karanta ma rawau min zu'urin nabi wa faza'ihi wa khuruji min laha'idi wa huwa yaqdi hajatahu yunadi Bilal. Jiya mun ji, na tabbata kun tafi kun bibbiko, dan za ku ji kamar tatsuniya sadda ake faɗa, kamar ba zai ba a cikin ma'aiki ake magana. Yana tsuguno ya zabura ya miƙe, yana tsuguno ya girko da guje ya fito, yana tafi kan alfadari zai liƙa shi da ƙasa, yana ihu yana kiran Bilalu, ka kwaji, ka kwaji. An ji an duba do an gani. To karatun shine sun san muni ne a abun, kuma tabbas sun nufi kaskanta ma'aiki, ko da ba marubutan ba, in mun musu uzuri, saboda ba na son mu tsananta kan al'amarin babban alƙali kan lamarin Allah. Amma dai wanda annabi ya riga ya ja layi da su, waɗannan ba rufar. Ni ina tuhumar abin waɗancan da suka yi plan ɗinsa, su ku waɗannan suka faɗa cikin tarko. Ina fata ana fahimta. Bari yanzu in fito muku da wasu ruwayoyin ta ɗaya gefen wanda ba akan annabi ba, za ku ga suna tabbata mana cewa maganganun da aka yi kan annabi akwai hadafin rusa annabta da durƙusar da sha'anin ma'aiki da sa shakku a rai game da shi. Za mu ji yanzu za su ruwaito mana game da maganar azabar kabari a haƙƙin Sayyiduna Umaru. Za ku ji wannan zantuttukan, yana tsuguno ya zabura, bai tsarki ba, ya miƙe yana ihu yana kira jakinsa ya ji ƙarar azabar kabari zai kada shi, ya fito da gudu ya ji azabar kabari. Za ku ji wannan, za ku ji akasi yanzu, za ku ji. Shine karatun da kullum nake gaya mana. Magana ta zo kan wanda su ake son kullum a kambama, suna sani da yanzu ba za su faɗi haka haƙƙinsa ba. Abinda ake ta yin nan kullum shi ne zai faru, za su sauya zance yanzu. Shi ne kuma kamar haka. Almuhayyir, amin ya rab, fil amri annaka tarahum yarwuna khilafa zalika tamaman fi haqqi ma yamutu bi alaqa ila Umar Ibn al-Khattab. Yanzu magana kan Umar za a yi ta, da haka bar ku ji yadda za a sauya falbaran a sanja mata aiki. Za ku ji riwayoyi sun canja yanzu da wani yaren daban, ba wancan da ake kan annabawa. Wannan shine a hankali hankali ya kambama abinda muke ta nasiha din jama'a. An yaudare ku, kuna kallon sahabbai fiye da annabi, ba su sani ba saboda tafulan da makirci aka yi. Har ta kai ga malami da gemu duk fari ya ce zai rusa addini ba dan Umaru ba. Me ya faru? Gashi a littafai ne dafin a nan yake. Da farko cikin Isbatu Azabil Qabr na Na'im ibn Hammad, shaihin Bukhari, Kitabul Qubur na Ibn Abi Dunya, Kitabul Itiqad na Baihaqi. Wa qala ba'da zikri isnadi, bayan ya ka isnadin sa, Sai ce wa rawaina min wajin sahihin an Ata ibn Yasarin mursalan. Wannan hadisi za mu karanta, in ji bai haƙe ce mun ruwaito shi ta sahihiyar hanya daga Ata'u bin Yasar mursali. Da marasil na Ata'u bin Yasar a gunsu duka hukuncin raf'i ne da su, duk da ma dama sun ce muttasili ne, sahih muttasilan. To koda da mursalin isnadin Ata'u a gunsu suna akwai waɗanda suke tadlisi, su suke sukan irsalinsu. Ana fahimta wannan? Wa qala Zabidi, Zabidi cikin Ithaful Khiyara juz'i na 10 shafi na 43 ya ce qala Hafizul Iraqi rawahu Ibn Abi Dunya. Zabidi ya ce Al-Hafizul Iraqi ya ce, a Zabidi ya ce Al-Hafizul Iraqi ya ruwaito, koko ya ce Ibn Abi Dunya ya ruwaito wannan hadisi cikin Kitabul Qubur. Je muka da ku a kawo waya fitila saboda matsalar nan, ko ba su nan wanda muka yi magana da su, ina wanda muka yi magana fitila irin wanda ake sa ta karatu, kun ga da ita da ba ruwanmu da wannan matsalar. Ya kamata gobe a ƙoƙarin a shiga kasuwa a nemo mun ita. Amin ya rabbi. Yawwa, jazakallahu khairan. Wa rijaluhu thiqatun, marwatansa thiqatun, amintattu ne, mana hadisi ne sahihi. Warawal Bayhaqi fil Itiqadi min hadisi Umar. Har yau Zabidi ya ce Bayhaqi ya rawace cikin Kitabul Itiqad kuma ta kan Umar, kenan muttasili ne, ba in kidai kan Dawo bin Yasar. Wa wasalahu Ibn Batta, Ibn Batta wannan da ne muku bayanin sa, mujassimin nan katafari, yayi wasilin isnadin sa. Dama duk su ne dakarun wannan aikin ai. Fil Ibana an Usulid Diyana nasa, shi kuma ya rawace kan Ibnu Abbas. Kun ga hadisi ma samu mai hanyoyi da yawa. Sannan Abu Nu'aym ya rawace cikin Hilyatul Awliya, in ji Zabidi. Ajurri ya rawace cikin Kitabu Shari'a. Ni go nace barin ƙara maka, nace da Zabidi barin ƙara ma Asqalani ma ya ruwaice shi ko ya takharijin sa cikin Al-Madalibul Aliya bi Zawaidil Masanid Samaniya, yana juz'i na 8 shafi na 673, hadisi na 526, babi na 47 mai suna Fitnatul Qabri wa Azabul Qabri. Jama'a, jama'a, dawo da hankalinku jikinku. Kun ga can duk inda aka ce azabul kabari, azabul kabari a haƙƙin annabi me yake biyo baya? To ita ce ashe an siyo ta dai ba haske, ba caja ta ba? Eh, caji ne babu kome. To ta cajin fitnatul kabari a haƙƙin ma'aiki, azabul kabari a haƙƙin ma'aiki, kun ji me aka dinga faɗa? Allah ka tsare ni, ya kasance tunda ba Yahudiya ta faɗa ma, tunda an tuna karatun da muka yanzu, ya za ku ce tafi, amma ba damuwa na ɗin ma ta yi. Eh, ta yi, ta yi, ta yi, sai saboda kana rikodin ku haka ya fi rikodin ɗin ya fi kyau. To shikenan jama'a, kun ji wannan ko ba ku ji ba? Akan annabi kun ji babin azaba kabari, in dai magana ta shafa annabi tsorata ce, firgita ce, neman tsari ne, razani da rashin garanti. To ga azabar kabari, babin azabar kabari yanzu a littafan nan duk da na kawo muku, amma ba kan annabi ba ne nan, kan Umar bin Khattab ne. Bari ku ji yadda suka ce. Ibnu Hajar a inda ya kawo shi kamar da na kawo cikin Al-Matalib a juz'i da shafi da lamba ta 4526 ya ce ƙala al-Harisu, shine Haris ibn Muhammad ibn Abi Usama Tattamimi, ɗayan malaman da suka rubuta Masanidul Ashara, yana cikin ahlul masanidi. Haris ibn Abi Usama baƙo ne shi a gun mutane, amma sananne ne a duniyar malaman hadisi. Yace haddasana Sa'ad ibn Ibrahim haddasana Ibrahim ibn Sa'ad an abihi an Ata ibn Yasari radiyallahu anhu qala, Ata ibn Yasar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzala sallallahu alaihi wa sallama ya ce li Umar, ya ce da Umar bin al-Khattab, ya Umar, Kaifa bika idza anta muttafaqa laka salasata azru'in, ya za ka yi da kanka idan ka mutu suka auna ka kamu uku, wa shibran fi zira'in wa shibrin, a tsayinka faɗinka shibri ɗaya da rabin shibri, sun marajau ilaika, mana suka haƙa maka kabari a daidai wannan awo, sannan suka dawo fa gasaluka wa kaffanuka wa hannaɗuka, suka wanke ka, suka saka likkafani, suka sa ma turare, sun mahamaluka hatta ya da'uka fihi, suka ɗauke ka don su kai ka suka sa ka cikin kabari, sun mahayyalu alaika turaba, sannan suka tura ƙasa kanka, fa'izan sarrafu an ka ataka fattanal kabari munkarun wa nakir. Umar, ya za ka yi da kanka yayin da suka watse daga kabarinka masu fitinta kabarin nan da annabi ke ta neman tsari, Allah ka tsare ni, Allah ka tsare ni, Allah ka tsare ni, aka yi tarwaita, aka yi ta maimaitawa, yana tsoron gaman su aran gamarsa da su. To gashi yana tambayi Umar, ya za ka yi sadda suka zo? Kun ga kamar kenan shi dama ya san matsayin kansa, an gaya mana, amma ba a faɗa mana ba dai, shi ya faɗa da kansa, tsoronsu yake. Shine taltala ka, tartara ka, hawwala ka. Fa kaifa bika inda zalika ya Umar? Shi da annabi an san matsayinsa, kullum a tsorace ki. To kai Umar, ya za ka yi? Kala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wa ma'iya aqali, hankali na tare da ni sanda za su zo su yi min wannan kamun ganin damar, ina cikin hayyaci na? A ruwayar Ibn Abi Dunya da lafazin wa yakunu ma'iya misla aqali al'an, kuma za a ban min hankali na irin wanda yanzu nake da shi, a bannan ras a cikin hankali na, ba a tafi min da shi ya zama ban san me nake ba. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na'am. Annabi ce za a ban maka cikakken hankalinka irin wannan wanda kake da shi yanzu. Faƙala Umar, sai Umar ya ce, izan akfikahuma, izan akfikahuma, kakka damu, zan maganin su. Ba ma shi kansa ba, ya ce akfika, kai ma zan maka maganin su. Akfika huma, zan maka maganin su. Mana kai ma din da kake ta tsoron su, in sun zo ka yi magana irin yadda na saba na zo su ta gudu, zan zo kabarin ka ga yadda za a yi da su. Na kabarin su ma in sun zo ka yi min magana. Idan akfika huma, zan maka maganin su. Hadisi ne sahihi a gunsu. Yare ya canja ko bai canja ba? Magana da nake faɗa ta na fitowa ko ba ta fitowa? An juya al'amura a littafan nan, sharrin nan da a ciki yake, shi yasa suke ihu a tare, a tare, a hana, a hana. Saboda me? Inda za a fito da al'amarin nan, mutane dole za su fahimci inda aka nufa, kuma dole mutane za su nemi linzami su sauya layi su gyara wa kansu tafiya. Amma annabi ya zama haka har daraja shi annabawa ma zuwa suka yi ba, wata azaba ce tun jahiliya ya mutu. Tsawar da ake ba ta mala'ikun ya ji ba, ta wanda mala'ikun suke azabtawa ne. Tsawar annabi ya ji yana tsuguno ya miƙe ko tsarki ba. Mun karanta ko ba mu karanta ba? Riwaya ta ce ya fito da gudu, Babu akwai ko babu? Akwai wannan riwayar ko babu? Ya ji tsawar ba ta mala'ikan ba, ta waɗanda ake wa azabar. Amma me ya faru? Da gudu ya fito. Wata riwaya ta ce ya miƙe tsaye na ihun kiran Bilalu, fazi'an maz'uran, a firgice a razane. Yana mun karanta ko ba mu karanta ba? To yau kuma kun ji da karatun ya fito fili, abincin akwai hadafi. Ba suna yin sa ba ne an afwal khadiri, a'a suna yin sa ne amdan. Allah ku tara hankalin ku ji abin da ake, duk hankalin ku ya koma kan haɗar fitila. Magana muhimmiya irin wannan, ku tara hankalin ku kan abin da ake. Yanzu ma ki ar haka a ce wancan kaza amma shi kaza. Yanzu magana tana zuwa kan wani annabi, sun gane wancan abubuwan da suka faɗa ta waya ne, me yasa ba a sifanta shi da su ba shi? Saboda wannan rainin da ake son kai wa annabi shi ba a son kai mai. Ko an ba fahimta ba? Da bisa kuskure suke yi, da sun gyara, da a nan sun yi kuskuren a haƙƙin wanda ba su son a samu matsala a haƙƙinsu. Wannan kamiyar kodin fitila a nan ba za ta baka duhu ba? Za ta ba da duhu. Wannan ba hikima a nan. Ku da za ku sa ta hasko ne suna rikodin sai kuma shi ne bizzati. Ai ba nan ba, a ko'ina ne, ai a ko'ina ne, a ko'ina ruwayar raka take. Dan saba misali ne kai wannan. Da haka jama'a, haza izan huwa ma rawahu idan akfikahuma. Asqalani ce rijalu thiqatun ma'a irsalihi, mursali ne sahihi. Shi ko Zabidi ya ce ma Ibnu Badda yi wasalin sa, dama shi yana magana kan isnadin Haris ibn Abi Usama ne, shine ke cewa mursali ne sahihi. Amma a takhrijin Ihya'us Sunna sun tabbatar da muttasili ne ta hanyoyi ma daban-daban, ta hanyar shi kansa Umar muttasili ne ta kan Ibn Abbas, sannan kuma sahihi ne ma da irsalin nasa sahihi ne, mursalun sahihun, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. Shi ko Busiri cikin Itaful Khiyaratil Mahara bizajil Masanid al-Ashara yake cewa akhrajahu al-Haris ibn Abi Usamata fil Bughya mursalan wa rijalu thiqatun. Duka dai sun haɗu kan mai amin ingancin hadisin. Haka za idan tilka hiya akhbaru Rasulullah. Kenan yanzu mun ji me matsayin annabi da labaran annabi game da azabar kabari da mala'iku da tsoron da yake da firgici da razani da abubuwa ne. Mun ji asahul kutubi matsayin manzo Allah game da Munkaru da Nakiru, a firgice ke ba ma su ban suna azabta wani ma razana yake, har yana shiga halalluka waɗanda suke marasa daɗin maimaitawa. Kowa ya ji wannan. Min fattana da khawfi sallallahu alaihi wasallam min fattana ila qabri wa zi akhbaru Umar fi istidadi tam li ilajihu ma khudu'in nabi lahu wa qabuli li qawli. Yayin da mun ji yanzu kuma riwayar da suka kawo kan Umar, shi a shirye yake mai aran gama da su yayi maganin su. Har ma yau annabi kansa, ai dama duniya ya saba, ai ba bakon abu ba ne. Da sun gan shi suke gudu, annabi ya ta godiya, ya ce to su ma na kabarin in sun zo ka kira ni, kama kafa da Umaru, akfikahuma. Zan maka maganinsu. To wannan shine fama a siyasa haziyar marwiyat. Karatu ya fito duka siyasa ce a lamarin nan. Kuna gani yanzu akwai wani wanda zai ba da amsa wannan? Sai dai ma kircin su zauna ai wannan gobe ai wancan, ba ta amsa da za su iya bayarwa. Siyasa ce a cikin al'amarin nan. Kuma siyasa a muƙabilin rusa manzon Allah shine mummunan lamarin. Ana ganin maganar da 'ya'yansa ce Alhassan da Hussein ne da babansu da babansu, abu ya wuce su.
Daga annabi abu ya to illa ko da nau'in mu'alajar da ake magantarsa da ita. Wala shi ayi waddi wazi siyasa aktharu mimma rawau min iftitani Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wani abu da zan daɗa ba ku misali da shi idan tabbata muku lallai siyasa ce a ƙarƙashin lamarin. Ga hikayar Nana Zainab yar Annabi alaihi salatu wassalam. Sun ruwaito sun inganta annahu sallallahu alaihi wasallam ukbira, annahu sallallahu alaihi wasallam akhbara an dhalika bi kulli rahati balin wa aymullahi laqad dummat dammatan sami'aha ma bainal khafiqain. Annabi na ba da labarin yarsa na Zainab cewa da ta rasu aka rufe ta, yana cewa wa aimullah, ina rantse muku da Allah, laqad dummat dammatan, kabari ya matse ta matsewa, sami'a ma bainal khafiqain, duk abin da ke tsakanin sammai da ƙasa sai da ya ji ƙararta. Ku ji wannan irin uba mai jin kai, ku ji wannan irin uba. Yau kuma ya fito a uba mai busasshiyar zuciya, yana wa duniya albishir, yarsa an matse ta a kabari, matsar da duk duniya da lahira sai da ta ji. Haisam ya ce rawahu Zadanu an ibn Umara, akhrajahu Dabarani fil Kabir. Dabarani ya kawo cikin Kabir bisa sanadin rijaluhu siqatun, shi ma sahihi ne, marwatansa amintattu ne. Da dama ina ba za su zama amintattu ba, sun ruwaito muku wannan irin muhimmin al'amari, amintattu ne. Suna faɗar cewa Annabi ya ce, na rantse muku da Allah, kabari ya matse yata Zainab matse wadda sai da sammai da ƙasai suka ji ƙararta da duk abin da yake cikinsu sai da ya ji ƙararta. Karatu ya fito saboda ba Umar ba ne, yanzu magana ke ahlul baiti ne, na Zainab ce, ita kam an matse ta. Yayin da shi Umar yana cewa a kafi kahuma, zan maganin su, su zo in maganin su. Ita kuma Zainab an matse ta matsar da ma bainar khafiqaini, sammai da ƙasai duka sai da suka ji ƙarar Zainabu yar Annabi daga tsananin matsar da kabari ya mata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Karatu yana fitowa. Sannan rawahu aidan, shi Dabarani ya rawaci hadisin nan daga Anas, wa fi ziyadatun ajiba, da wani ƙari mai ban mamaki. Ausadu na 4 shafi 223, hadisi na 5810 cikin Al-Mu'jamul Awsadu. Ga yadda ya ce: haddasana Muhammad ibn Abdullahi al-Hadrami qala sana Usman ibn Abi Shayba qala sana Ishaq ibn Sulaiman ar-Razi an Zakariya بن Salam an Sa'id ibn Masruq an Anas ibn Malik qala, Anas dan Malik ya ce, lamma matat Zainabu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, yayin da Zainab yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu, zahara min Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama huznun, sai aka ga Annabi ya shiga cikin bakin ciki. Summa surriya anhu, sai kuma aka ga ya daina bakin cikin. Fa qultu, sai Anas ya ce, nace ya Rasulullah, ra'ayna minka ma lam nara, mun ga kawo wani abu da bamu taba gani ba. Kala ce zakartu Zainab wa da'afaha wa dagdatal qabri, yace Zainab da ta rasu na tuna da rauninta da matsa kabari. Laqad huwina alaiha, an sauƙaƙa mata matsa. Wala zalika, amma tare da haka, laqad dagadaha dagdatan balagatil khafiqain, kabar ya matse Zainab matse wadda ƙararta ta kai sammai da ƙasai. Khafiqain, sammai, iyakar ƙurewar sammai duk sun ji ihunta, da ƙasai iyakar ƙarshen ƙasai duk sun ji ihunta. Amma ya ce laƙad huwina alaiha, an sauƙaƙa mata. Hadisi ne sahihi. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. A riwayar Dabari ya ƙara, amma ufiyat wa hiya ibnatuka, tana yarka ya Rasulullah, ba a sauta mata ba. Kala ya ce wala al-Qasim wala Ibrahim allazi huwa asgaru minhu.
Ba ita ba da take gidan miji Ibrahim Alƙasim, yayayye da kai ce kai Ibrahim al-Mu'azzam da bai kai shi ba, shi ma ba sai da aka yi mai wannan matsar sammai suka ji da kasai. Kun ji yanzu a'ilar ma'aiki yadda ake son a kalle ta, can kuma haƙƙin Umar ga yadda ake so. Haka akwai gyara. Masu cewa a shiru a shiru da gyara, wannan yanzu baya tabbata mana tatsuniyoyi ne a cikin littafin nan haka. Da haka wallahi ko me zai haifu za mu gyara waɗannan abubuwa, za mu fito da su. Duk juyin da za a yi, duk hargitsin, duk kulle-kullen, duk makircin, duk ƙarfin da za a haɗa haɗa, amma dai duniya tana tare da ni kan fahimta ta. Ma dama akwai kishin manzon Allah alaihi salatu wasallam, dole a gyara al'amuran nan. Lakin naka ya bi iza yazihi almarwiyat almusayyasa, wani abu da ya tabbata mun siyasa ce al'amuran wannan riyayoyi na siyasa ne. Taqibu ala ukhra kafila bi kashfi haqiqati hadhihi tazwirat. A gefe zaka samu wasu riwayoyin da suke tabbata maka nan zur ne. Fa masalan kuma altafan nasu su zaka samu riwayoyin da su ne na asali. Shi nake ce muku dole za mu yi aikin tantance hadisai sahihai bisa sharaɗin manzo Allah, da hadisai na ƙarya ko da sun zama sahihai bisa sharaɗin su o'o. Ga wannan hadisi jama'a, ma qad madha min akhdhin nabi sallallahu alaihi wasallama an Yahudi wan nasara, cewa annabi yana karɓar ilimi gun yahudu, yana karɓar ilimi gun kirista. Ma an taktahila ainaka bima akhrajahu Abu Ubaid, kana ganin riwayar da za a karanto yanzu ka san ƙarya suke, ƙirƙirarriya ce da aka fare ta don cimma buƙatu na siyasa. Abu Ubaid cikin Garibul Hadis juz'i na 3 shafi na 22, Darimi hadisi na 339. Amin ya rabbi. Ibnu Abi Shaiba musannaf na 9 shafi na 47, Ahmad 15156, Ibnu Abi Asim a Sunna hadisi na 50, Bayhaqi a Shu'abul Iman hadisi na 177, Bagawi a Sharh Sunna hadisi na 126, Ibnu Abdulbar a Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli hadisi a juz'i na 2 shafi na 42. Hawalin ɗa'anafi sun so su soki hadisin jama'a, tunda kyakkyawa ne, bi ɗabi za su soke shi, yana soke siyasarsu, yana kuma tona asirin ƙarairayin da suka kimsa wa annabi. Bilbaɗin ta kan ƙa'idar tasin ma sahihi ne, to amma mu ƙyale, mu yanzu ba ta dame mu ba, ina son da Allah a ranmu mu cire wannan ƙa'idar tasu. Yakfi annahu sahihun ala shartin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ma me za su ce, su ce dai hadisi a gurin annabi sahihi ne, dan sahihi ne bisa sharuɗan annabi sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa waɗannan sharuɗa. Da haka ko su inganta ko kasu inganta, tunda suka ruwaito mana an gama, mu mun kama shi yanzu. Ga hadisi yadda yake jama'a. Haddada lafazin Ahmad bin Hanbali, حدثنا سريج بن النعمان قال حدثنا هشيم أخبرنا مجالد عن الشعبي عن جابر بن عبد الله أن عمر بن الخطاب أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم بكتاب أصابه من بعض أهل الكتب. سيدنا عمر ya zo gun manzo Allah da wani littafi da ya same shi a gurin wasu daga masu bin addinan sama, ahlu kutubi, ma'ana ko yahudu ko nasara. Faqara'ahu ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk da dai an sarraha da cewa at-taura ce kenan gun yahudu ne. Sai manzo Allah sai sayyidina Umaru ya karanta qara'ahu ala nabi, ya karanta wa annabi wannan littafi. Fagadiba, sai annabi ya fusata. Wa qala, ya ce amutahawwikuna fiha ya ibn al-Khattab? Kun ji magana tsoron nan da waye, duk zancen banza ne. Ga lafiyayyun riwayoyi, annabi na taka masa birki. Yace fakan fakan za ku fara tun yanzu? Ga na cikin ku kana zuwa da wani littafi kana karanta mun. Shine annabin da muka sani. Wallazi nafsi biyadihi, Ina rantsewa da wanda raina ke tafin ikonsa, laqad jitukum biha bayda naqiyatan la tas'aluhum an shay'in fa yukhbirukum bihaqqin fatukazzibu bi aw bi batilin fatusaddiqu bi. Na rantse muku da sarkin da raina ke tafin ikonsa, na zo muku da addini tsarkakakke, haskakakke, fari tas, abin tsaftacewa daga dukkan datti da dauɗa. Kan ku tambayi ahli kitabi kan kowane irin abu, sa iya gaya muku gaskiya ku ƙaryata, ko su gaya muku ƙarya ku gaskata. Fa yukhbirukum bi haqqi fatukazzibu aw bi batilin fatusaddiqu. Wallazi nafsi biyadi, ƙarshen magana ya ce ina rantse muku da wanda raina ke tafin ikonsa, law anna Musa hayyan, law anna Musa kana hayyan ma wasi'ahu illa an yattabi'ani. Da Musa zai dawo raye bai da wani abin la ya tsuguna gabana, cikin mabiya zai zo, ba a annabi zai zo gabana ba, bi na zai yi. To wa yake magana? Wani bai Yahudi ya zo ya ce da annabi kaza, ke ƙarya ce ko? Karatu yanzu ya fito ƙaryar banza ce. Ya ce ko Musa ya da kansa mabiyi ne, balle wani nakira da ba san waye ba ya zo ya ce da wai gawa na mutu, ya ce ban sani ba, an zo ya ce wallahi tana magana, ya kuma daga baya zo. Kun ga wancan tatsuniya, ga gaskiya nan. A gun Darimi yana hadisi ya zo da lafazin anna Umar ibn al-Khattab ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Umar dan Khattab ya je wa manzo Allah bi nuskhatin min at-Taura, da nusa kwabi na at-Taura, kai tsaye at-Taura ce je da ita, sabanin wacce riwaya. Fa qala ya Rasulullah hazi nuskhatun min at-Taura, ya ce ya Rasulullah wannan kwafin at-Taura ne. Fa sakata, sai annabi mashuru. Faja'ala Umaru yaqra'u, sai Umaru ya dinga karanta at-Taura. Wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yataghayyaru, fuska annabi na canjawa. Fa qala Abubakar, sai Abubakar ya ce sakilatka sawakilu, masu wabi si wabin ka Umar. Ma tara wajen Rasulullah, nan shine daidai, duk wanda ya bai rasul adaba a haushi gashi sai na Abubakar ya zagar a gaban ma'aiki, ta sakilatka sawakil, haka ya kamata ya yi wa ma'aikin Allah. Wannan shine ruwayoyin da ya kamata a tsaye da ma'aiki kan kadamin da Allah ya tsaye da shi. Na Abubakar ya ce sakilatka sawakilu ma tara wajen Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baka kallon fuska annabi ne kake ta karanta masa, baka gani ba ne. Fa nazara Umaru ila wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai kalli fuskar annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala a'udhu billahi min ghadabi, ya ce subha a'udhu billahi min ghadabi Allah, ina neman tsarin ka daga fushi, fushin manzo Allah kenan bai kula ba. Shine za a ce ya kama annabi ya fusgo, ya ce ba a hana ka ba kaza kaza, a ce wancan tatsuniyar banza ce, ga gaskiyar, ga gaskiyar. Wa min ghadabi rasulillah, ina tsoron, ina neman tsarin ka daga fushin ma'aiki. Radina billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi law badalakum Musa fattaba'tumu wa taraktumuni la dhaliltum an sawa'is sabil. Da Annabi Musa zai dawo da kansa ba yaransa mabiyansa ba, ku banni ku bi shi da kun bata, sai dai a hada kuma annabi a gaba, annabi a gaba dole. Walau kana hayyan wa adraka nubuwati lattaba'ani, da Musa zai dawo duniya ya riski annabta ta, mana ina raye bi na zai yi, ba annabta zai dawo ba, komowa zai cikin mabiyana. Wannan shine manzon Allah, shine hadisi lafiyayya, amma can siyasiyat ne kawai. Inna man qasa hadha al-hadith as-sahih ala shartin nabi, mu ɗau wannan hadisi sahihi bisa sharadin manzo Allah, bal wa ala sharɗi liqaumi aidan, sahihi hatta a gunsu su ma nabi sinadin sahihi ne a sharadin su. Yarahu qad dakdaka kullal abadil allati rawawha fi ma taqaddama. Wannan hadisin ya rushe duk, ya dandake duk ƙarairayin baya da aka karantu, musamman idza aradahu ala kitabillah yarahu mudabiqan lahu fi biqadri mubayanati tilka anhu. Kana ɗaukan wannan hadisi ka ɗora kan ayoyi sai ka ga ya hau daidai a ma'auni guda, gwargwadon irin yadda wancan suka yi baran-baran, irin gwargwadon daidan wannan kan ayoyi in kawo da shi. Gashi ya haɗa sharuɗan manzan Allah. Ɗora shi kuma kan Alƙur'ani, kana duba Suratul Nahl aya ta 103, sai kaga Allah na cewa wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma Yu'allimuhu bashar. Mun sani kafirai na cewa wannan alqur'ani da annabta ta manzon daga gun mutane ke koya, koya masa mutane suke. Allah yana tona asirin me waccan ƙaryar da muka karanta ta jiya. Yana faɗa suwaye masu irin wannan magana. Duk inda kuka ganta ya ce magana ce ta bakin kafirai, mun san suna faɗa cewa daga gun mutane ke koya. Jiya ba a faɗa haka ba? Lisanun lazi yuriduna ilayhi ajami wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kana kuma Furqan, sai kaga Allah na cewa aya ta 4, wa qala alladhina kafaru in hadha illa ibkun iftari wa anahu alayhi qaumun akharun. Qarairayi ne da wasu mutane suka taimaka masa kan tabbatar da su. Jiya ba haka suka ce ba? To ga Allah yau na tunan asiri. Abu ne ga kenan magana ta fito. Waɗannan da suka shiga dole su suka sauya yare, suka dinga faɗan wannan maganganu nasu ta kan isnadi. Tunda yanzu suna da awar su musulmi ne, dole su biyayya ga mai ƙala Rasulullah, sai suka mai da lafuzan nasu kan harshen annabi, suka ɗora isnadi, aka tarwaita, aka baza. Karatun da nake ya fito ko bai fito? Ga Qur'ani na tabbatar da abin da na faɗa haka yake. Wa'anahu alaihi qaumun akharun, wasu ne suka dinga taimakon sa kan wannan maganganu da yake. Allah ya ba da amsa ya ce faqad ja'u zulman wa zura, sun zalunci manzon Allah, ya ce sun masa kage. Shine hukuncin hadisan jiya. Allah bai tsaya nan ba, ya ci gaba da tonan asiri, ya ce wa qalu asadiru lawwalina kitatabaha. Shine aka ce Yahuda ne suke zuwa suna ka san kaza ban sani ba kaza ne, sai kuma ya taba ya taba. Shine asadiru lawwalina iktatabaha, ga ta ta fito a cikin Alqur'ani. Gashi Allah ya tabbata su waye suke wannan lafuzan, su waye suka kirkiri asanidu, su waye suka yi wa ma'aiki ƙaryar waɗannan zantuka da ake. Kafin su shigo musuluncin dama kalmar da suke a ƙasa da ita kenan, da ya fi ƙarfinsu suka shigo sai suka juya salo, suka mai da ita cikin rigar isnadi, suka ce shi kuma annabin ya rawaitar musu da ita dan ta karɓu. Su ne dai ba su ba ne. Baitum li alai bukuratan wa asila. Allah mai da martani ce qulan zalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima. Nace ba kuce ba ne, ba kage ba ne, wannan da ya san sirrin fake na zahirin gaibun sammai da ƙasai shi ya saukan masa da shi, ya ba shi garanti. Innahu kana ghafurar rahima. Bakara 151. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma. Mun turo shi dan ya sanar da ku ba dan ku sanar da shi ba. Duk wani wanda ya ce ga wani zai sanar da annabi, ƙarya yake. Allah ya ce ya aiko annabi dan ya sanar da kowa, da haka ba wani da ya isa ya sanar da annabi. Duk wata riwaya ta ce ga wani ya sanar da annabi wani abu da bai sani ba, ƙarya take. Haka Qur'ani ya ce wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamu. Haka Qur'ani ya ce. Da aka nace kuna auna da Qur'ani, za ka ga sun bindiga. Waccan yanzu da aka karanta ya ce ko Musa ya dawo ɗalibina ne, ga Alƙur'ani na tabbatar da ita. Kana koma nan amu aya ta 50 sai ka je na ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullah wa la a'lamul ghaiba wa la aqulu lakum inni malakun in attabi'u illa ma yuhi ilayya. Ba wani abu da nake wada a sai wahayi. Na ce wasu tsofaffi ne suka shigo, Allah ce ala yattabi'u illa ma yuha ilai. Wani ba Yahude ne ya zo ya gaya masa gawa na magana ya dinga faɗa. Allah ce ƙarya ne, in attabi'u illa ma yuhi ilayya. In dai ba a yi wahayi ba annabi bai taba faɗa ba, bai taba iyarwa. Dan me aka tsarkake harshen sa? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuhi. Duk wata riwaya da za ta ce ga wani dan wata ko wata yar wani ta koyar ko ya koyar da annabi, ƙarya ne. Walastawi la'ame wal basir afala tatafakkarun. La'ame shine masu karɓar wancan riwayoyi, basir mu yanzu da muke haskawa duniya.
Ba gami tsakani da masu karɓar wancan ƙareranci, ana koyar da annabi yana shaci faɗi, yana yi wa mutane wayo, yana dabaru, la'ane kenan in ji Allah. Duk iliminsa, duk irin tambarin da aka yi masa na shaidar wane ne shi a ilimi, ƙarya ne, la'ame ne. Mai kore wannan ya tabbatar da abin nan da Allah ya faɗa shine ci albasiru. Afala tatafakkarun, ba ku yi tunani ba ku rabe. Wancan hauka ne, wancan maganganun makafi ne, wannan hankali ne, maganganun masu basira kenan. Wanda duk zai wata magana ba wannan ban ji Allah ya ce makaho. Kana duba Yunus aya ta 15 sai ka ji ya ce qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuhi ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Wannan shi zaka gani. Inda wani zai iya fito mana da wancan abubuwan inda muka fito da wannan riwayar alqur'ani, wanda zai iya fito da waɗancan riwayoyin muna cigiya. Da haka yanzu karatu dole ya biyo ta kan kissar cewa wani nasara ya zo ya musulunta ya sanar da annabi take, har a tarjamarsa daga malaman jarhi da ta'adili suke rubuta daga marwaita gunsa sai a ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a sa annabi a farko a ɗalibansa. Na gani da ido na, ba kama suna, ba na son a dinga ƙuduri da ƙullaci kan mutane. Kun san duk wanda za su tarjama za a ce to wani ya ruwaita gun wane da wane da wane da wane, shi kuma wane da wane da wane sun ruwaita gunsa. To shi wannan da sun zo faɗarsa wannan dole mai magana nan tun da karatu wannan shigantaka muna raddinta ta cewa annabi yana karɓar wahayi daga wasu gama garin mutane, wasu karan kaɗa miya akan annabi, kowa karan kaɗa miya ne. To sai kuga sun rubuta daga wanda suka karɓa gunsa annabi shine na farko. Na a haka suke rubutu. Wa mai marawa anu zai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga wanda suka karɓi riwaya gunsa, ma'ana almajiransa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan zo na ce ni ba zan yi tafsiri haka ba, dole mu fidda layi. Ni a tafsiri na babu wata riwaya sai daga annabi, kuma annabi baya riwaya gun kowa sai gun Allah. Ba wani da ya isa annabi ya riwaya gunsa sai Allah. Haka Qur'ani ya ci ga ayoyin na kawo. Su masu cewa annabi yana riwaya gun wasu gama gari su kawo nasu ayoyin. Saboda jama'a, tafsirin mu zai tafi bisa wannan tsari. Riwayoyin annabi kai tsaye daga Allah ne. Duk wata riwaya take cewa annabi ya ruwaci wata magana ta ilimin addini gun wani, ƙarya ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tawaffana muslimin alhiqna bis salihin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bi hurmatil fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ina ma'abota kallon YouTube channel, musamman masu bibiyar Haɗaɗɗe Media Center, albishirinku, bana za su kawo muku tafsirin Alƙur'ani na Jawful Fara daga bakin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka. Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Yunusa Sa'idu Khalifan Ɗan Maliki, shugaban ƙungiyar Rahamaniya.